أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci game da wani bidiyo da muka gani wanda ya ɗauki hankali na, naga ya kamata ce mun yi tsokaci a kai, inda naga wata 'yar comedy, shahararriyar 'yar comedy a TikTok, wacce ta shahara wajen yin kamar takaitattun bidiyoyi na comedy haka, tana ikirari kamar da ganta a mawuyancin hali, fuskar ta jina-jina, hanci an fasa, kuma tunan gefen wuya an yanka ko an ji mata wani rauni a wajen. Ga dukkan alamu wasu ne suka dake ta ko ma suka yi niyyar halaka ta, kamar da ta ikirarin cewa kashe ta aka niyyar yi, kawai Allah ne da kwananta a gaba. Gabanin mu ce komai akan wannan abu, bari mu ji daga bakinta, sannan mai dukkan wani tsokaci akan wannan abu mara daɗi da ya faru da ita.
Ku ya cika, ba dai fuska na kuke so ku bata ba? To gashi kun bata min fuska na, kun lalata min fuska na. Da kai nake, kai da kamun haka ko kuma kasa aka min haka, domin ɗayan biyu ne, ɗayan biyu ne: ko kai da ka zo ka aikata kayi ne don son zuciyanka, don kawai kana jin cewa ka tsane ni, ko kuma aka biya ka aka saka. To da kai da aka sa da ko kuma wanda ya saka ka, domin ni ban san su waye ku ba, ban san me na tare muku ba, me nake da shi, wace ce ni. Kullum ina karauniya abin da zan sa a bakin salati ne. Ni ba gida ba, ni ba mota ba, ni ba dukiya ba, ba ni da komai. Hasali kun ga wayan da nake rayuwa da shi har yanzu 11 ne gashi. Me nake da shi har da za a bibiyi rayuwata a aikata min wannan aikin? Abu guda ɗaya a cikin wannan abin da ya zama izina akan wannan abin shine wanda suka aikata abin nan, yanzu ya kamata kusan cewa dan adam baya taba ɗaukar ran mutum sai mahaliccinsa ya so, domin da dukkan yanayi rai na kuka so ku ɗauka, sai Allah ya gwada muku cewa ba mai ɗaukar ran ɗan adam sai shi da ya busa mana wannan ran. To ko a haka na kwanta na faɗi na mutu, na san cewa Allah ya gwada muku ayarsa, kuma zan yi alfahari da cewa burinku bai cika ba ku kashe ni ba ku kasu. Dan duk wanda ya ga abin da aikata min ya san kisa ne. To Allah sai ya gwada cewa ina da sauran numfashi a duniya, kuma har yanzu rayuwana yana kan me zan ce guda biyu ne, rayuwa ko mutuwa. To ni ko iya haka na haɗu na mutu, na gode wa Allah, shi ya busa min rai kuma shi ya ɗauka a sanda ya so. Don wani manufa da ka cimma a kaina na lalata min fuska da kai, burinka ya cika, wala ban damu ba, domin kowane bawa da ƙaddararsa.
To da farko muna jajanta mata game da wannan abu da ya same ta, Allah Ubangiji ya bata lafiya ya kuma kiyaye sake faruwa hakan. Na biyu, sako ne zuwa ga gare ta da kuma waɗanda suka aika mata hakan. Duba da kasancewar wannan abu da ya faru da ita abu ne da kusan zan ce ba shine faru da irinsu ba. Misali, an wa Murja, an wa wadda ake cewa Muniru Abdulsalam, duka mun gani an dake su, ko da yake wasu ana alakanta abin da samarinsu. To kuma dai menene, akwai sako ko in ce darasi cikin abin da ya faru da kuma saƙon da ya kamata a ba da. Da farko, ita wannan yarinya da take waɗannan abubuwa, ban ga menene laifin da ya sa waɗanda suka yi mata wannan abu za su yi mata wannan abu ba. Abin da ya kamata, ko da yake ɗan adam baya rasa wasu abokan hamayya a gefe waɗanda dalilin su wani abu yana iya faruwa, amma dai abin da take a social media kamar bata cancanci a yi mata wannan abin ba. Ba ma kama ba ne, bata cancanta ba a dokar ƙasa, a addinance ma bata cancanta a yi mata wannan abin ba. Da haka wanda ya mata wannan abin, ga duka alamu ya mata ne bisa wasu bukatunsa. Bari mu kalli kaɗan daga irin wato bidiyon ita wannan mata wanda zai nuna irin wasannin da take, wato warge me ake cewa comedy ɗin da take yi a social media.
Hai. Allah.
Sallama. Gashi.
Me wannan kuma?
Wallahi kunu naga ana siyarwa sai na kama ka sha.
To dan Allah ce miki ne ina buƙatar kunu, ko a tarihi ni ba na shan kunu.
Lala malami karɓi, ba na son surutun banza. Zan zuba ma a fuska kuma wallahi da zafi. Sha.
Zan sha in naje gida.
Wallahi baka isa ka je ka zubar da shi ba. Sha mana.
To dan Allah dan Annabi na sani ko wani abu kika zuban?
Ba abin da zan zuba maka.
To.
Akan me zan zuba maka wani abu? Kurɓa biyu zaka mai ka shanye tas.
Ba siga.
Kai da zaka gode min irin kyautar masoya shine zaka ce min wani wai babu.
To yanzu dan Allah ki rasa me zaki kawo min a matsayina na masoyi sai wannan?
Shi na ga ya dace da kai.
Kunu fa?
Eh.
Allahi wa inna ilaihi raji'un. Ni
Ci gaba da sha mana, ya zaka juya min baya? A'a.
Ina magana ne.
Wani magana kai da wa?
Da duniya mana. Tunda ke ba fahimta ta zaki ba.
Kai da zaka kalle ni. Ai baka da. Dan Allah ka daina min wannan abu, kada ka tara min mutane, ka sha kunun nan mu ɗau hanya mu tafi yawo, mu tafi garari.
Duk ga Tukarin nan ki je ki so su mana. Haba da Allah.
Ya kake sha kaman baka so ne? Kyautan masoyi fa.
Wai dan Allah dan Annabi, ko bokanki ne ya ce ki so ni zaki kuɗi?
Kana da ƙashin arziki ne? In kana da gaya mun sai in je gun bokan, tunda dai yanzu ban je ba.
Hai.
Juyawa za ka kalle ni mana, haka ake kallon masoyiya dama. Ba nan za mu yi ba.
Ina za mu?
Nan za mu yi.
Kai kai kai.
To irin waɗannan su ne ire-iren bidiyoyin nata, tare da abubuwa da yawa waɗanda za a iya kalla a cikin bidiyonta a ga cewa ba su dace ta yi su ba. Za ga wasu abun sun ci karo da tarbiyya, sun ci karo da daidai. To wannan wani abu ne daban. Kamar yadda ban ci karo da wani bidiyo nata wanda zai iya zama dalili da zai sa a ce ta taɓa wani ɗan siyasa ko wani mai mulki ko ta taɓa wani babban mutum wanda mabiyansa za su yi fushi su yi mata haka, ko shi zai sa a yi mata ba. Bidiyo na ƙarshe-ƙarshe da na samu ta yi magana akan wani magana ce akan mai aiki irin nasu, ma'ana shi ma ɗan social media ne wanda ake ce masa waye ma, wani ne da ya ta ambata a cikin bidiyon, bari mu gani.
Na Hassan Makeup, na gaida kai Hassan Makeup ɗaya. Yanzu da zan yi wata magana sai a ce hasada. Da zan faɗi wani abu in tofa albarkacin bakina sai a ce hasada. To magana ta gaskiya, ko za ku kashe ni ko za ku zo ku dame ni a comment section da hayya hayya, waƙa dai bata yi daɗi ba. Wata waƙa arziki ce za a zo ana wani ina Hassan Makeup, na gai da kai Hassan menene mai dogaran Allah, mu ba mu da dogaran Allah ne aka gaya muku. To waƙa dai bata yi daɗi ba. Waƙa mun ji kuma.
To Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun bidiyon ta guda biyu waɗanda muka yi shimfiɗa da su da mu fahimci wace ce ita, ya take ba da sakonninta a social media. Wataƙila akwai bidiyon da ya fi kamata in saka waɗanda su za su fi fito da wace ce ita, misali waɗanda suke da abubuwa da yawa na rashin kyautawa. To amma a wannan mukamin ba mukamin nuna ta yi wani abu na rashin kyautawa ba ne ba, mukamin an zalunce ta ne, an yi mata abin da ba daidai ba, sannan za a yi mata nasiha, a yi wa waɗanda suka yi mata wannan mugun abu. Da farko, kamar da take ikirari cewa ita fa ba wata mai kuɗi ba ce, wajibi ne mutane hatta 'yan kallo su fahimci wannan. Don haka saƙon zai kasance zuwa gare ta, zuwa ga waɗanda suka yi mata abin da suka yi mata, sai kuma zuwa ga wato mabiya, fans na mutum. 'Yan kallo su kula da wannan, su fahimce shi. Wajibi ne su gane cewa galibi zaka ga mutum ya shahararre a social media. To mutane abin da suke zato, idan kai celebrity ne misali, kana da mabiya 100,000, 200, suna ganin su sun zo sun ajiye kyamara ɗin nan fes fes, kyamara dai ba ta rabuwa da filter. Kaya da ake sakawa ana iya canja su ma yanzu a zamanance, ana iya canja kaya ma. Wanda suke canja kayan su je su amfani da AI, kayan jikinsu da hula da komai kaga sun canja. In mace ce, da rufin kan da komai kaga ya canja, ta sa wata kala daban. Za ta iya canja ma kaya 100 wato a cikin sati ɗaya, ba za ka mazaci cewa canjawa ta ba, saboda ƙwarewar da aka yi a AI. Sai ƙwararru a AI ne za su iya gane cewa kayan canja su aka yi. Ko ba canja ba, akwai filtoci masu ƙarfi na wayoyi da suke iya maida ma wasu launin kayan da ƙanana ne su koma kamar manya. To wannan karkar ɗin da ake ganin su da background mai kyau da suke lalubowa, wani yakan zaci cewa irin waɗannan social media kawai masu kuɗi ne, yayin da ita kanta wannan da ta yi kiran ita ba mai kuɗi bace, bidiyon ta ma sun nuna haka. To dole ne mu kula da cewa shahara mutum a social media ba ta nufin yayi kuɗi. Ko da hanyar da yake hanyar samun kuɗi ce, dan adam baya rabuwa da rigingimu na rayuwa waɗanda ba za su bar shi tara wannan dukiyar ba. Ba za su bar shi tara wannan dukiyar ba. Da yawa waɗanda suke kallon wani shahararre a social media a matsayin wani mai kuɗi sun fi shi rufin asiri. Inda za su ɗauka su bashi da so zai yi. To irin wannan dole mutane su kula da wannan. Da haka waɗanda suka yi mata wannan abu, tana nuna musu ita fa ba wata mai kuɗi bace. Ga wayoyinta ma ƙananan wayoyi take amfani da su. Duk abin da take kawai tana ne don yunwa cikinta. Dan abin da take samu na monetization ɗinta da shi za ta je wataƙila ko ɗan gift awards a TikTok da shi za ta samu ta ɗan ciyar da kanta. Wataƙila ta taƙaita abin a kanta, ta yiwa da iyayenta da ƴan uwanta tana taimaka musu da wannan. To bisa wannan, idan mutum yana da hankali, mutumin da matsalolinsa kawai suka sa yake yin abubuwa, Bai cancanci a ce a tare shi, a dake shi ko a masa wani abu ba, sai dai idan wani abu ne can daban ya haɗa shi shi da ita. Amma in dai akan abu bidiyon ta ne, bata cancanci haka ba. Da wannan ne zan yi nasiha zuwa ga su waɗanda suka yi mata wannan abu, su sani cewa sun aikata ta'addanci. Ka tare mutum a hanya, ka dake shi, ka zuba masa da jini, abu ne da Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba. Abu ne da Allah sai ya tambaye ka, sai Ubangiji ya hukunta ka akan abin da ka aikata. Fitar da jini a jikin musulmi ko ma a jikin wanda ba musulmin ba ne, abu ne da Allah zai muku hisabi ranar alkiyama. Awwalu ma yuqda bainan nasi yawm alqiyamati fi dima. Farkon hukunci akan jini ne, zub da jinin mutum na kashe shi gaba ɗaya ko raunata shi. Da haka waɗanda suka wannan sun aikata ta'addanci, sun aikata zalunci, kuma sun cancanci hukuma ta bibiye su, ta gano su waye, ta yi musu hukunci akan mugun abin da suka aikata. Da haka su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan sawa'un saboda shahararta ne aka yi mata haka, ko saboda wasu saƙonni da ta saki ne ba su yi wa wani daɗi ba, ko wata hamayya ce ta haɗa su da wani a gefe, kai tsaye ko ta bayan gida, ina nufin kai tsaye ko ta dalilin wakilci wani ne ya sa shi, ko ma menene, an aikata ta'addanci. Idan mutum ya ma abin da kake ganin ba daidai ba ne, kana iya karɓar haƙƙinka ta hanyar karfani da shi a kotu. Hukuma za ta bi ma haƙƙinka. Amma ka sa a tara mace mai rauni irin wannan a raunata ta, ba shakka wannan abu ne da bai dace ba. Abu ne da ya kamata hukuma ta tsananta bincike, ta je ta yi reporting, a binciki su waye suka yi mata wannan abun, ta faɗi waɗanda take zargi za su iya mata, a fara bincikar su. Domin wanda ya maka haka yau, in ka tsira, wata zai iya halaka ka, zai iya halaka ka. Da haka ba daidai ba ne. Allah Ubangiji ya mana maganin miyagu. Amma game da ita, nasihar da nake mata, kamar da ta faɗa cewa wannan kawai tana waɗannan saƙonni ne ko waɗannan short videos da take yi da nufin neman abinci, to ki sani cewa ba laifi ki amfani da social media ki faɗi abubuwan da za su iya jawa ki samu kuɗi, amma ki kiyaye abin da shari'a ta tanada. Ba laifi ba ne ba ma yin amfani da comedy ɗin, yin comedy ɗin, a shirya wani drama wacce take wato kunshe da wani saƙo da ba zai cutar da wanda zai gyara al'umma. Ta yi comedy, ta ɗan shirya wani ɗan bidiyo, short video irin wanda suke, za ku ga wasu matasa suna yi ai, amma a yi shiga mai kyau, a sa hijabi, a yi abu wanda yake na addini, kada a riƙa abu na rashin tarbiyya. To bisa wannan sai muke ganin wannan hanya da kika ɗauko, kike ganin hanyar cin abinci ce, akwai wajen yin waɗannan short videos ɗin naki ba masu kyau ba ne. Hanyoyi ne da galibin abin da ke nunawa daga abin da yake wargi ne, wani abin ma zai iya shafar taɓa tarbiyya da sauransu. To bisa wannan, abin da ya fi kyautuwa a gare ki shine ki tsaftace abin, ki yi abin a doron da ba za ki tsira gaban Allah. Tunda in kin je gaban Allah za ki tsira. Wanda ina yi ne based on abin da wasu malamai suke ganin babu laifi ma yin fim da in za a yi shi za a tsaftace shi, duk abubuwan da ke ciki na ɓanna, cakuɗa maza da mata, shigar batsa, a yi fim a bisa doro na nuna abin da faɗakarwan ne zalla, nuna abin da zai amfanar, ba abin da zai rusa al'umma ba. Da haka ba ina baki shawara ki daina yin bidiyoyin ki ba ne, ki ci gaba da bidiyoyin ki, amma ki tsaftace su. Wasu abubuwan da kike na ba daidai ba ki daina. Ki yi ƙoƙari ki gina bidiyoyin ki akan abin da za a amfana. Ba sharɗi ne sai kayi batsa ko kayi wani abu da ka nuna tsiraici ko kayi wani abu na rawar iskanci ko kayi wani abu da zaka faɗi magana ta ɓatanci ga al'umma, ko kuma ka faɗi wata magana da ta shafi kima, zub da kiman mutane, ko ka faɗi wata magana da take taɓa mutuncin mata ko mutuncin maza, ko wata magana da take da alaƙa da jima'i, ka riƙa faɗin ta kana sha gobe, ka ɗauko magana gari gari sai ka waske, sai magana batsa ce sai ka waske ka fake da wata magana. Duk wannan abin ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a daina, domin abin tambaya ne ranar gobe kiyama. In kin so zaki iya bidiyoyi na saƙonni masu kyau wanda mutane za su gane akwai darasi a ciki, su ƙara sanin muhimmancin gaskiya. Ba ku gani yan kudu yadda suke bidiyoyin su? Zaki ga suna yin short video, suna daga darajar addinin su na Christianity, suna nuna tasirin sa da tasirin littafin su na Bible. Kowa mai zai hana ku riƙa irin waɗannan bidiyo? Ko da ba ku da ilimin yi, ku nemi waɗanda suke da ilimin yi, ku haɗa kai da su ku riƙa yi domin ku samu kuɗi mana. Ba laifi idan akwai sako mai muhimmanci, an kiyaye dokoki. Da haka ina baki shawara da ita wannan hanyar da ke ganin wata hanya ce ta cin abincinki, to ki tsaftace ta, ki gyara ta. Sai kuma abu na ƙarshe da zan cike da shi shine sako ne zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma. Dukkan ɗan adam ya sa a ransa duk abin da zaka yi wa wani ɗan adam ba za ka hana mutum ya samu abin da zai samu ba. Wajibi ne ka cire hasada a zuciyarka tsakaninka da wani, ka cire ƙeta tsakaninka da wani, ƙoƙarin kashe wani ko raunata wani don kar ya samu wani abu. To in ba ka kawar da wannan, ba zai hana wani ya samu ba, ba zai hana ba, don baka saka hana duniya ta samu arzikin Ubangiji ba. Da haka wannan nasiha ce ga waɗanda suka yi mata wannan abu da ma waɗanda suke da ɗabi'a irin wannan. Allah Ubangiji ka amfana da mu gaba ɗaya, ka raba mu da taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.